أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai nuna mana irin wannan rana. Yau muna Laraba, 9 ga watan Dulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya, shekara ta 2025. A cikin jilsa da ake a wannan zawiya, a wannan halka, a wannan makaranta, da karatu na jadawali na timetable da ake yi, yau littafin Risala shine ake dubawa. Duk da kasancewar wasu lokuta sau da yawa wasu abubuwan sukan yi itirabi, sai a tattauna a kansu, kuma wannan ya danganta da irin abubuwan da suke faruwa na yau da gobe. Shi dai musulmi masoyin Allah, masoyin manzo Allah, ba shi da littafin da ya fi Alƙur'ani, daga nan sai hadisan manzan Allah. Ta ƙasan Alƙur'ani da hadisan manzan Allah duk wasu abubuwa na ci gaban addini da ilimai suka fito. To waɗannan littattafai, musamman wannan littafi na Risala, mun sa shi ne ko mun sake maimaita shi ne ko mun sake maimaita shi ne sakamakon baƙi da ake samu, musamman matasa, kuma ko da ma ba baƙin ba ne kuma ba ma matasan ba ne, irin waɗannan littattafai da bayan Allah da suka samu wilaya ta ƙarƙashinsu suka rayu lafiya, suka gama lafiya, in dai hankalinka lafiya yake, to su ya kamata kai bibiya. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara yarda gare shi, yana cewa labudda an taqadduma ta'alluma wa kulli shar'atil ilahi muhkima. Kai masoyina da kake da awar masoyina ne a matsayina na masoyin annabi, to ni ina gaya maka labudda an taqadduma ta'alluma, dole ba makawa sai ka gabatar da neman ilimi. Wa kulli shar'atil ilahi muhkima, ka zama ƙwararre a cikin shari'ar Allah. Kaga duk tsawo ba a wuce kai. Shari'a, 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 wanda duk mutumin da ya zo ya ce ga wani abu ka bar shari'a ka kama wani abu, to ka kama shirme ne. Wannan yanzu nan nake samun wani wato wasu addu'o'i da fatan alheri daga wani babban shehi wanda ya saurari karatun nan da muka, ina jin shekaran jiya ne, akan harkar 'yan uwa 'yan ɗariƙa, 'yan Tijaniya, 'yan faila, irin yanda a yanzu babu wani abu wanda ya kamata jagorori a duk inda suke su sa ido, su mayar da hankalinsu ga irin waɗannan matasa wanda ake birkitarwa da tunani, babu inda wannan tafiya za ta ɓulle. Jagora ya tsaya ya gaya wa mabiya gaskiya, ko suna so ko ba sa so, ko za su zauna ko ba za su zauna ba, ya zama manufarka Allah, wanda duk manufarsa Allah to ba zai taɓa taɓewa ba. Amma idan mutum ya sa son zuciya a cikin lamarinsa, kuma son zuciyar nan sama da ƙasa, Allah dai shirye mu mu ma, Allah ya tsare mu daga dukkan sharrin son zuciya. To wa kullu shari'atul ilahi muhkiman ɗin nan, dama haka Alqur'ani ya gaya manzo Allah: wala ta'zal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilman. Saboda haka irin waɗannan littattafai muke ta maimaita su, mu sa wannan mu sauke, mu sa wannan.
Mu sauke ko iyana, alhamdulillah ya ishe mu godiya ga Allah. Wannan risala da za mu duba a ciki, mun kwana tun a ranar 27 ga watan Sha'aban. Ko? Tun 27 ga watan Sha'aban, dab da za mu fada cikin harkar Alƙur'ani da tafsiri. Wanda Alƙur'ani nan kuma kullum dama da a cikinsa, yanzu ma daga cikinsa muke. To tun ranar 27 ga watan Sha'aban muka takaita muka tsaya. To sai yau za mu ɗora tare ku da cewar ba wai hutu kai ba. Yau mu sallan ma tana wucewa ko wani jinkiri ba ba, dawowa aka yi kurin aka ɗora. Saboda haka yan uwa, za a dinga jin littattafai tun daga farko aka ɗauko su. Duk wanda aka ɗauko daga farko za ka ji ya fara gaya ma ruwa mai tsarki, na'am, maganar tsarki, na'am, istijmari da istinja'i, maganar dukhulul khala'i, a zo maganar alwala, a zo maganar sallah ɗin, haka dai, saboda su ne farko. Saboda haka za mu tashi akan ina ne za a ɗora.
Babun fil mashi alal khuffaini.
Wannan babi ne da zai magana dangane da hukunci akan shafar hufi. Kaga shafar hufin nan a risala an yi, a Izziya an karanta, a Ƙurɗubi da muka karanto an karanta. To haka dai zaka dinga ji, kar ka ji cewa ai ka ji nan ibadatan ne. Mai ta'alimi ya gaya ma, in dai ka cancanta ɗalibin ilimi, in ka ji mas'ala sau ɗaya, ran da za a faɗa ta biyu ka ji kaman baka taɓa ji ba, ran da za a faɗe ta ita ce dai ta 100 ka ji baka taɓa ji ba, ran da za a faɗe ta ta 1000 ya zama kamar ran nan ka fara ji. Kai shi ce ran da za a biya ma ta 1001, in aka samu kayi wa sarairai, ai na ji nan, ai an maimaita yau 1000, ran da za ka ji ta 1001 ba kai sauraron irin yanda ka fara jin ta ba, da nutsuwarka da ba da hankalinka kanta, kuma ita za a maimaita ɗin. In dai baka nutsu irin yanda ka za a faɗa ma ta farkon ba, to kai ba ahalin ilimi ba ne. Haka ya faɗa, ya ce sam baka cancanci ka zama ahalin ilimi, ɗalibin ilimi ba. Domin yanzu da mun ji sau ɗaya sau biyu, ai an ma ji nan, to kaga ba mu cancanci ma abin ba kenan. Saboda haka irin waɗannan babubbuka za mu dinga jin ana yawan maimaita su. Babi a kan shafar hufi, hukunce hukuncensa da yaya lokacinsa yake, ko mai matsayinsa, sauƙaƙawa ce fa shi ya shafar hufi. Kaga so da yawa yanzu zamanin ja in ja debate tsakanin Chelsea da Barcelona, an mai da addinin haka yi, ko an mai da addinin kamar PDP da APC, wannan ya ja wannan ya targim akan abin da yake mustahabi ko rukusa ko takafifi, a zo a ta hayaniya, a ta rigima, ba wanda ya sallama wani. Ba shi ya kamata al'umma musulmai yanzu su mayar da kai ba wannan ja in ja. Matsayin shafar hufi dai sauƙaƙa ce kurum. Wanda yake zaune a gari ya yi cikakkiyar alwala tsaf, sai ya sa hufi. Kuma hufin nan ma wasu ma ba sa kawo jayayya sai lokacin sanyi ya zo, a zo ta rigima akan safar zare. Shi kuma yana daga cikin sharɗin hufin ma wanda kake tafiya a cikinsa, ba a cikin takalmi ba. Safa kwa baka tafiya a cikinta, in dai safa ce tana cikin takalmi, a cikin takalmi kake tafiya, ba a cikin safa ba. Kawai sanyi sanyi wani sai zo ba da fatawa saboda burga, saboda addinin ya zama kawai inda aka samu bonanza da wata kawai a cibilis, shikenan mutum ya zama Stockholm. Sai zo kirgima dan ka gama rayuwar duniya gaba ɗaya baka yi shafarofi ba, baka da wata matsala a gurin Allah, baka da matsala a gurin manzon Allah, saboda sauƙi ne. Wanda ya cikakkiyar alwala ya sanya a matsayinsa na mazaunin gari, an ba shi sharaɗin wuni da kwana. In ya zo alwala ta gaban alwala ta warware da rihi ko da bawali ko da bayan gari ko da maziyi ko da wadiyi, alwala ta warware. Don an zo alwala sai a shafi kafan huffi, shikenan sai a yi sallah, shine sauƙin. Amma in janaba ce dole sai an cire an yi wanka. Mazaunin gari an ba shi wannan dama wajen sauƙi, ba sai ya kwaɓe ba, wuni da kwana 24 hours aka ba shi. Shi kuma wanda yake matafiyi an ba shi kwana 3, Saboda sauƙi, matsayin abin sauƙaƙawa. Da an sauƙaƙa ɗin ma ka cire ka wanke da ya mafi. Haka suka faɗa a wani ƙauli. To me na rigima? Ai ba wani rigima a nan. Saboda haka shine abin da zai karantar da mu ya abin yake.
وله أن يمسح على الخفين في الحضر والسفر.
Shine walahu. Walahu
Na'am.
ya halatta a gare shi, shi mai shafar uku. Wannan lamiri ne aka taglibi ga namiji, amma ka iya cewa walaha ko walahuma, amma walahu din tunda Alqur'ani ya zo galiban taglibi yake yi ga namiji saboda girman namiji. To ya halatta ga mai shafar huffi, namiji ko mace, an yamsa alal huffai ne ya shafi, ya shafa. Akwai shafa, akwai shafi. Ya shafa akan huffayensa guda biyu.
في الحضر والسفر.
Ko yana zaman gida ne, an sauƙaƙa masa shi shafar huffi tun da sauƙi ne. To ko da a zaman gida ne mutum zai iya yi, wa safari, kuma ko da a tafiya ne, tafiya kuma ko da ba ta halal ba ce, tunda rukusa ce. Eh, rukusa aka yi, shi matafiyi in rukusa ce an sauƙaƙa zai yi amfani da wannan dama. Eh, rukusa. Amma idan abu ne na halacci na larura, shi kuma wannan mai tafiya akan barna ba a yi masa wannan. Kamar cin mushe, wa mani ɗora gaira bagin wala adin, kaga magana cin mushe ne nan. Nan ba za a yi wa mai tafiya akan harkar fashi ko cutar al'umma sauƙin cin mushe ba, amma an shafa rafi ne tunda sauƙi ne a yi. Na'am.
ما لم ينزعهما.
Matuƙar bai cire su ba.
وذلك إذا
Shine malam yanzu uhuma, matuƙar bai cire sun ba. Wai da ya gama alwalai ya sa su, ashe da ya cire su. An gane yayi. To tunda ya cire su, an gane yayi. To tunda ya cire su, to wannan hukuncin shafan ya kau, sai in ya sake sabuwar alwala. Alwalar da ta halatta a yi sallah. Kuma ko da irin alwalan nan ce tafi da gidanka. Me ce alwala tafi da gidanka? Alwalar da aka yi ta ta cikin wankan janaba. Domin duk mutumin da ya zo wankan janaba, ya cikakken wankan janaba, wankan janabarsa yana nan a matsayin alwala, zai iya sallah da wankan janabarsa. Matuƙar a lokacin da ya zo wankan janaba ya wanke dukkan nan inda najasa ta taɓa gaba da baya, wai gusulul farja wa ma hazahu bi niyyatil farji wala tansahu ɗinnan. Ya wanke farjinsa da duk inda in ya zo nan gaba ba zai shafi gabansa ba, ya gama wankan, a cikin wankan bai shafi gabansa ba kuma bai yi abin da yana karya alwala ba. To wankan janabarsa ya tsaya a matsayin alwala. Don ya sa hufi a nan, to an ba shi dama sai ya ci gaba matuƙar bai sake cire su ba.
وذلك إذا أدخل فيهما رجليه بعد أن غسلهما في وضوء.
Shine hukuncin wannan fa, hukuncin na shafar hufi yana afkuwa ne, wa zalika hukuncin idza adkhala fihi ma, in ya shigar da kafafuwan nasa cikin huffin, shine rijlaihi. Idza adkhala rijlaihi fihi ma, kaga maf'uli awwal ne da maf'uli sanin. Idan ya shigar da kafafuwansa cikin huffayan
بعد أن غسلهما في وضوء.
bayan ya wanke alwala complete dai kawai, bayan ya cikakkiyar alwala, gamammiyar alwala.
تحل به الصلاة.
Alwalar da sallah ta halatta da ita. Shi ita alwala da Larabci namiji ce, amma da Hausa mace ce a cikakkiyar Hausa irin ta Kanawa, ba ta Zazzau ba. Domin Hausar Kanawa ta fi kashi 75 cikin daidaitacciyar Hausa fiye da duk wata Hausa kuwa. Ko da dai akwai Sokotawa wanda suke ganin iyayen gidan Hausa ne, ko Zamfarawa ko Kabawa da makamantansu, amma dai wanda aka zaɓa a yaɗa yaren Hausa a duniya da ita, kashi 75 Kananci ce. Kuma wannan muna faɗarsa ne a bisa ƙa'ida ta ilimi, ba ta ƙa'ida ta ta'assubancin gari ba. Eh, kashi 75 Hausar da duniya ta yadda a hukunce, 75 ɗin ta Kananci ne.
هذا الذي إذا أحدث
Shine hukuncin, shine fa wannan idan ya yi kari ne kuma ya yi cikakkiyar alwala,
وتوضأ مسح عليهما.
To shi ya shafa a kansu nan gaba, tunda ya sa su a cikin cikakkiyar alwala, Shine fa haza shine allazi idza ahdasa, bayan ya gama wancan alwala cikakkiya ya sanya huffaye, to kuma nan gaba sai hadasa, sai kari. Karin nan bawali ne ko rihi ne, ko mazi ne ko wadi ne ko gayaɗi ne, biyar kenan. Ban ce maka maniyi ba, ce maniyi sai an yi wanka. Idza ahdasa tawadda, sai ya alwala. Idan ya zo alwala, sauƙin da aka masa kawai wajen wanke ƙafafuwa.
Masa alaihi.
Sai ya shafa akan hufin nasa.
Wa illa fala.
Wa illa, idan kwa ba kari ba fa, in ba alwala zo fala, ba zai shafa ba.
Wa sifatul mashi.
Siffar shafa ɗin.
An yaj'ala yadahu al-yumna min fawqi al-khuffi.
Shine wato inda yake cewa fa hadha allazi idza ahdasa wa tawadda masaha alaihima wa illa, in ba kari yayi ba fa, fala, ba wannan a tare da shi, shine ba zai shafa ba a kansa. Shine inda yake cewa ai wa in lam yakun kadhalika bi alla basahu ma ala ghairi daharati aw daharatin turabiyya aw ala daharatin ma'iyya qabla kamaliha. Shine wa illa fala, can muke nema. Da ya ce wa illa, in ba haka ba fa, to in ba mai ba, in ba cikakkiyar alwalaye ba, sai da ya wanke kafa ɗaya sai ya sa hufin, sannan sai ya sake wanke ragowar kafar ya sa hufin, kaga wa illa ne. Sai akai sai ka gama alwala kamilatan kuma ta ruwa, an gane yayi. Sannan wa illa, idan ba alwalai ya ta ruwa ba fa, taimama yayi, sai da ya gama taimama tsaf sannan ya sa huffin, kaga wa illa ne. To nan ma alwalar gaba wa illa fala, an gane ai. Yawa shine abin da nake nema. Mun yi bayanin amma dai ƙari ne. Siffar shafar.
An yaj'ala yadahu al-yumna min fawqi al-khuffi.
Sai ya sanya hannunsa na dama a saman huffi.
Min tarafi al-asabi'.
Na daga gefen yatsunsa, wato hannun dama a sama a ƙafar dama a gefen yatsu, hannun hagu a ƙasa, sai ya shafo su zuwa dunduniyarsa. Idan an zo ƙafar hagu, to ai daman dama ne a saman ƙafar dama, to nan ma shi kuma dama a ya gidanta ne. Kai hannun dama a ƙafar dama a sama, kafar hannun tafin hagu a ƙasa, saboda gidan dama ne. To idan aka zo gidan hagu fa, shi ma hagu can a sashi a ƙasa, kuma nan ma ɓangaren sa. Haba, ai nan gidana ne, kai ma dama shiga ƙasa, ni hagu in hau sama, sai a shafa a tawo. Idan ma akwai wani wanda abu na datti a ƙasa da waye, kamar yadda za mu samu sai an karkaɗe. Wasu ma sun ce shafar a iya ɗauko ta daga ƙarshen dunduniya a yi sama a yi gaba. Kuma abin mamaki, hadisin annabi ya saba da hankali. Haka sai na Ali ya ce da addini ra'ayi ne kawai ya canki, to ai shafar hufi ƙasa da shi ne aula, to shafar sama ita tafi da ƙasa. Haka shi hankali ya ce da to ga inda ake takawa. Shi za yanzu waɗanda suke rainawa mutane tunani da a rikita musu hankali da abu kaza ya kamata ko abu kaza bai kamata ba. To addini ba maganar kaza ya kamata ba ne a hankalinka. Shi nassin Allah da fassara annabi da nassin manzon Allah din, imani ne ke wucewa gaba, ba hankali ba. Da akwai inda an zubar da hankalin mai hankali, suna nan da yawa. Dabbar da dai ta mutu a turki aka same ta ta mutu, kai ka san Allah ne kashe ta. Da mutumin da ya zo wataƙila ma baƙi ne ko gajere ko waye ya danne ta, na'am, ya yanka, waye kashe ta a hankalce? Mutum ne.
Ko to Allah ya ce yankan mutum din zaka ci, ba nawa ba Allah. Sai ce wa kulu mimma zikra samullahi, ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a lokacin yankansa. Wannan dabbobin ni'ima kenan, banda wanda aka haramta. Kaka ji an ce wa kulu mimma zikra samullahi alaihi, a danne jaki a bismillah a yanka, ba za ka ci ba. Ko a danne kare, ko da dai akwai akawalai akan maganganu, ba akawalan muke dubawa ba, mafi rinjaye muke dubawa. Ba waje yana cewa bismillah ba ta yankan kura, bismillah ba ta yankan kura, to tana yi ne? Ya bismillah ba ta yankan jaki, ba ta yankan alade. Na ba ta fahimta. Addinin musulunci ba ra'ayi ba ne, amma yanzu rashin ilimi ya sa ana ɗauka hankalin mutane kawai, ai abu kaza ya kamata, abu kaza bai kamata ba. To wannan duk ba hujja ba ne. Abinda Allah ya ce shine, annabi ya ce shine, shine kawai shari'a, ba ra'ayin ɗan adam ba. In dai ra'ayin ɗan adam ne, na sha faɗa a masalar gado, uban uwa, uban uwa, uban uwa ai sai ya gaji gadon jikansa, sai ya gaji gadon jikansa. Ita uwa dai ta mutu, amma ga ubanta ga ɗanta, an gane yayi. A nan uba yana da gado tunda ya ce ta mutu, uban yana raye, ɗanta yana raye, uba zai zo i gado, na'am, ɗanta zai gado jikansa, an gane yayi. Amma sai aka samu bayan uwar ta mutu, ubanta yana nan, ɗanta yana nan, an raba gado, kowa ya samu nasa. Shi kuma ashe jikan sai ya zama buluniya a duniya, jikan ran nan sai jikan ya mutu, kuma wancan uban uwar yana nan, sai ya leko a ce me kake nema, ya ce gadon jika na. Me matsayinsa a gurin ka baba? Ya ce ni na haifi uwarsa. A ce to ina uwar? Ce ai ta rasu yau shekara 10. Ya ce to baba kama gabanka. Ya ce kamar ni ba na haifi uwarsa. A ce ai baka da wannan gadon. Shi ma wannan jika sai kakansa ya buluniya ne, sai ya mutu, ko ba kowa fa, sai ya leko, na zo cin gado, gadon wa? Uban uwata ne, shi ya haifi uwata. A ce ya haifi uwarka, amma kama gabanka don uwarka misali.
Tunda uwar ba ta nan.
Ba ta nan. Yanzu da Allah dan annabi hankali bai yarda da wannan? Hankali bai yarda da wannan ba, sai dai imani. Ai uwar ba ta nan. Yau da tana nan za ta ci gadon ɗanta, in ta mutu ubanta ya gada. Yau da tana nan za ta ci gadon ubanta, in ta mutu ɗanta ya gada, amma ta riga ta tafi. To kaga irin waɗannan suna nan fafal a cikin Alƙur'ani. Wai al'ana khafafa Allahu alaikum, sai ce yanzu wa alima anna fikum da'afa, yanzu Allah sauƙa muku masu yaƙi. Da an ce duk mutum ɗaya yana da ikon yaƙar mutum 10. Daga baya kuma aka ce a mutum ɗaya yanzu yana da ƙarfin yaƙar mutum biyu. Sai aka sauka ce al'ana khafafa Allah, yanzu Allah sauka wa alima, yanzu ya san, da bai sani ba kenan, da ya gwada ne a cikin jahilci, ba ka abin yake ba. Suna da yawa. Ana magana ga waɗanda suke cewa yanzu sun ga abu da wai hadisi wannan abun ai bai dace ba, kaza kaza ai bai dace ba, a hankali ma ai ba zai ɗau wannan ba. To suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani, suna nan da yawa irin wannan masailin. Mu je.
Wa yadahu al-yusra min tahti dhalika.
Hannunsa na hagu yana ƙasan tafin ƙafarsa a gidan dama kenan.
ثم يذهب بيده إلى حد الكعبين.
Sannan ya tafi da hannunsa haƙƙi zuwa iyakar ka'abaini, idanuwan sawu. Kaga ta kan yatsu kenan aka faro, ta da muka nuna, mun nuna muku a aikace, shi dai shi mai saurare bai gani ba.
وكذلك يفعل باليسرى.
Haka nan idan ya je gidan hagu, nan ma hagu ne a sama, dama a ƙasa.
ويجعل يده اليسرى من فوقها.
Sai ya sanya hannunsa na hagu a saman Ainihin tafin ƙafarsa, a saman ƙafarsa kenan.
واليمنى من أسفلها.
Hagu, dama a ƙarƙashin tafin ƙafa.
ولا يمسه على تين في أسفل كفه.
Kada mutum ya shafa akan taɓo, in ya tako taɓo ko wani abu sai ya share tukuna. Shafar kawai ake nema ta abudan. Yanzu misali da fa mutum zai tako taɓo a ƙarƙashin hufunsa ko wani yayi ko wani abu na kashin dabbobi, sai aka ce to ya wanke sannan ya shafar. Wankewar wancan abin aka gwasar, ita kuma shafar ita ake nema. Sai hankali ce to da haka a cire maman a wanke kafar. To ka gani?
أو روث دابة.
Ko kashin dabbobi.
حتى يزيله.
Har sai ya gusar da wannan ƙazantar ko kashin dabbobin.
بمسح أو غسل.
Ya shafe ko kuma ya wanke tukuna kafin ya shafar. Kaga bi masahin munakkara ce da shafa, ba fa shafar cikin huffin ba, da gogewa ko shafewa ko wankewa sannan a zo a yi shafar huffin.
وقيل يبدأ في مسح أسفله.
Wakila an ce yabdau zai fara fi masa asfali a cikin shafar ƙasan huffin ne.
من الكعبين.
Daga ka'abai mun faɗi wannan tafiyar farko daga kan ya yatsu ko wakila an ce daga haka zai biyo ya gama ta nan, ya gama da yatsun.
نعم، إلى أطراف الأصابع.
Zuwa gefen yan yatsu.
لئلا يصل إلى عقب كفه شيء.
Domin idan ya shafo ta kan yatsu, wala Allah wani abu ya zo ya dan fari a ƙarƙashin digadigansa. Shi za ka ce ya fara ta digadigan, ya kore ƙazantar ta kan yatsu, ya fara ta wajen idanuwan sawu don kada wani abu ya je dan fari a ƙarƙashin ƙarshen dunduniyarsa wajen digadigansa, wajen wato dunduniyarsa.
من رطوبة ما مسح
Na daga ɗanyen wani abu na abin da ya shafo daga huffayen nasa.
من خفيه. من القشب.
Na daga datti kaman kashin dabbobi, shine kashabi a nan, kaman ƙazanta.
وإن كان في أسفله تين.
Idan a ƙarƙashin huffin nasa akwai taɓo jiƙaƙƙe ko laka ko wani caɓalɓali ko caɓi,
فلا فلا يمسه عليه.
Ba zai shafa akan wannan caɓalɓalin ba.
حتى يزيله.
Har sai ya gusar da wannan caɓalɓalin sannan zai shafar. To alhamdulillah, sai mu tsaya iya haka. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Ko ba komai irin waɗannan da tafai dai mu abin da muke ma kallo an bi su an bauta Allah kuma ya karɓa. A'a, ya karɓa. To alamar karɓa Allah ya albarka ga waɗanda suka karanta suka yi bautar Allah ta ciki. Yau gashi ambatan alhairin su ake yi, sun dasa alhairai na zahiri da baɗini. To kana da hankali, maganin da aka sha aka warke ba shi ya kamata ka sha ba kai ma? A fara da kai. Duk waɗanda ake ganin suna gigi addini a yanzu ta zo aka faru, su ne farkon zubi. An gane yayi da waɗanda ba su fi shekara 50 ɗin ba ma. Don waɗannan ƙungiyoyi na addini da suka rikita lamarin tsarin zamantakewa da addini da yadda da juna, a raba masallatai, a raba kaza, mu ɗin nan mun girme su, mun girmi ƙungiyoyin. Mu mun girmi ƙungiyoyin, ni na girmi ƙungiyoyin. Ba wata ƙungiya da aka haifo ni in ba haɗuwar al'ummarmu ba, ba wata ɗa'ifa da aka haifo mu tana nan. Duk sai da muka zo duniya aka yi ta. Ita dai wannan ta sai rikita ba zamanin baban gida ba ne. Eh, kuma mun san lokacin Shagari. Wani zai ce Murtala ba, Murtala shi ma muna duniya, ko da dai ba mu san me aka tattauna a zamanin Murtala ba, amma muna duniya wallahi. To Allah ya ba mu dacewa, Allah ya tsare mu, Allah ya raba mu da son zuciya. Lalle al'umman mu mu daɗa tsayawa cikin wannan hidima ta addini. Wallahi magabatan nan da duk kake ji sun kai inda suka kai sai da suka kwantar da hankalinsu suka yi hidimar addinin don zatin Allah. Kuma gashi dama ma ta same mu, za ka yi karatu a yanzu kana magana ɗan Hola, Kana magana ɗan Amerika, ɗan Japan, ɗan Ingila, ɗan Faransa, ɗan ko'ina in ta kama ya ji ka kuma ya tambaye ka kuma ka bada amsa. Akwai zamani mai sauƙi ma irin wannan na yaɗa addini? Wallahi babu. Kuma haka ita ma ɗaya ɓangaren shi ma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.